A ƙarshen wannan ƙungiyar mun sa wa mutanen anguwanni a ransu cewa idan suna da buƙatan abin da gwamnati ne za ta musu, ko gwamna ne, ko sanata ne, ko ɗan majalisa ne, to za su haɗa kashi 20 ko 30 na wannan kuɗin aikin da suke da buƙata, su haɗa mu da wakilinsu da kuɗinsu a hannun wannan wakilin, mu kuma mu shige musu gaba, mu je wajen wanda aikin ya wajaba a kansa, mu roƙe sa cewa ga mu unguwa kaza, ga abin da suka tara suna so a musu. To, sunana Ibrahim Hamma Adama daga Maiduguri, kuma ni ne ke jagorantar ƙungiya na Youth Community Development Initiative, ƙungiya ta ci gaban matasa unguwanni wanda muke babban birnin jihar Borno, wato Maiduguri. Wanda a taƙaice dai yanzu ƙungiya ta yi albarka, ta samu ci gaba da jihohi guda shida banda Maiduguri. Akwai Yobe, akwai Gombe, akwai Bauchi, akwai Kano, akwai Kaduna, akwai Katsina. Ƙungiya ce da ta fara da asali da 100 naira kafin Allah ya sa mata albarka ta canju, ta samu ci gaban da aka mata registration da babban sunan ƙungiya, wato Youth Community Development Initiative. Mun asasa ƙungiya ne a matsayin haɗa naira 100 100, 20 20, 10 10, 5 5 kullum mutanen unguwanni abin da suka haɗa ƙarshen wata su duba matsalolinsu su biya kansu. Manufofin wannan ƙungiya tamu na farko shine muna so mu sa wa 'yan uwanmu talakawa biya wa kansu buƙatu da kuɗinsu, abin da ya shafi matsalolinsu kenan na unguwanni. A misali, matsalan da ya shafi wani gyaran wutansu, gyaran lambatunsu, taimakawa 'yan uwansu wanda suke anguwa ɗaya marasa ƙarfi, wata ta sha'anin rashin lafiya, taimakon suna ko wani abu haka. To manufofin mun talaka su dogara kansu cewa su ma za su iya haɗa kuɗaɗen su da su iya biya kansu buƙata ba tare da sun jira komai gwamnati ta musu ba, ko kuma komai sai sun jira wani mai hannu shuni a unguwarsu ya musu ba. Shi yasa muka fara asasa ƙungiyar wajenmu, muka fara ci gabatar da ita. Kuma alhamdulillah talakawa ƴan uwanmu sun fahimci wannan abun. 20 20 idan mutum 100 za su ringa haɗawa anguwa ɗaya, duk ranar wayewan garin Allah suna naira su 2,000. A ƙarshen wata suna da kusan naira 60,000. Duk wani ƙaramin matsalan su za su magance wa kansu. To muna so mu sawa talakawa nan abun a rai, kuma da yawa sun fahimce mu. Amma wasu daga sun ga tallan cewa ƙungiya za su je gari kaza a ganin su wane wane, sai mutane su fassara shi cewa ko ƙungiyan roƙo ne, ko za mu je kaza, mu je kaza ne. Mutane ba sa tsaya su ma fahimci menene ƙungiyar, menene manufanta. Kuma duk manyan mutane da muka gansu, daga maluma, sarakuna, 'yan kasuwa, manyan 'yan siyasa, kowa yana sa alan barka kan wannan. Dan sun ce shine matsalar mu mafi yawa mutanen arewa. Babu haɗin kai, kuma ba ma tsammanin cewa kuɗin mu zai yi wani abu. Shine manufan mu muka fito akan wannan aƙidan, kuma Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu sa'a muka samu wannan ci gaban yanzu. Idan akwai matashi a garin da baya ba daga cikin garin da na lissafa, ko kuma yana cikin garin amma bai san hanyar da zai same mu ba, abu na farko da muke so ya assasa abun a unguwansu, ya saka musu a rai, ya saka musu a rai cewa ga abin da ya kamata mu yi, za mu haɗa kaza da kaza, wani generator masallacin mu saka mai, wani bukatun mu guntu guntu za mu yi kanmu da wannan kuɗaɗen namu. Idan ya sa musu akai suka fara, already yana da recording na unguwansu, unguwa kaza suna yi. Mu kuma duk wani jihohin da na lissafa mun ba da nambobin wayoyin mu, saboda mun yi program a gidajen rediyo mun ba da advert gaba ɗaya, ba inda za a nemi wayoyin mu kuma su rasa. Kuma akwai page namu, Youth Community Development YCDI official, in mutum ya shiga zai samu, zai gani mun bar namban wayan mu, mun bar kuma a takaitaccen bayani akan organization namu. Idan mutum yana da niyyar shiga sai mu waya kuma sai mu daura. Zuwa yanzu a jihohi guda bakwai da muke da su, har da headquarter mu na Maiduguri kenan, muna da mambobi akalla kusan 180 ko da huɗu ko da shida nake tsammani membobin mu, saboda ba nake rubuta record ba, amma tsakanin wannan abu biyu muke da su. Amma wayannan mambobin suke kula da mana da anguwannin da suke da wannan haɗa wannan kuɗaɗen. Ba kowane anguwa ke ɗaukar memba ɗaya ba, saboda kamar yanzu nake ce maka wasu wajajen ana samun gari da sama da anguwanni 200, wani 150 ma. To wannan su ne membobinmu. Saƙonmu kuma shine a ƙarshen wannan ƙungiyar mun sa wa mutanen anguwanni a ransu cewa idan suna da buƙatan abin da gwamnati ne za ta musu, ko gwamna ne, ko sanata ne, ko ɗan majalisa ne, to za su haɗa kashi 20 ko 30 na wannan kuɗin aikin da suke da buƙata, su haɗa mu da wakilinsu da kuɗinsu a hannun wannan wakilin, mu kuma mu shige musu gaba, mu je wajen wanda aikin ya wajaba a kansa mu roƙe sa cewa ga unguwa kaza, ga abin da suka tara suna so a musu, saboda tabbatar cewa mutanen anguwa kaza suna da niyyar wani abu. Shine kiran mu. Eh, a yanzu dai magana da nake maka, kamar Maiduguri da nan muka fara already a ƙasa, yanzu haka mun ga sanata guda ɗaya, mun ga ɗan majalisan tarayya guda ɗaya, kuma muna da letter mu a ofishin gwamnatin jihar Borno. Sai yasa yanzu muka fara yawon haɗuwa da shugabannin siyasa na kowane mataki, su san da ƙungiyar namu, mu ba su letan su, mu samu connection da su, kuma mu gaya musu ga abin da muke so, ga abin da muke so mu. A Maiduguri yanzu haka mun gama da wannan, kuma yanzu haka ma mun shigo Kano, za mu shigo, za mu ga shi mataimakin gwamna na Kano ne yanzu, za mu ga Alhaji Aminu Ɗantata, Abdul Samadu da kuma mai martaba sarki. Duk za mu musu bayani, za mu ba su takarda saboda mu samu hanyoyi, saboda idan ma abu ya zo mana na anguwa kaza, muna da hanyar da za mu je.